Iran sun gargaɗi GCC government, wato gwamnatocin ƙasashen Larabawa, kar ku bari a yi amfani da sansanin sojan Amerika a ƙasashenku, sararin samaniyan ku, kar ku yadda ku ba wa Amerika ko Isra'ila su yi amfani da sararin samaniya ko sansanin soja wurin kai hari ƙasan Iran. Ku bari a yi launch pad attack daga ƙasashen ku zuwa ƙasan Iran. Suka ce duk ƙasan da ta ba da dama aka yi amfani da sansanin soja ko sararin samaniya wurin kai hari a ƙasanmu, to ba za mu ɗauki wannan ƙasan a tsaka-tsakiya ba, wato neutral ba. A'a, za mu ɗauki wannan, za mu kalli wannan ƙasan a matsayin su ma suna cikin wannan yaƙin, wato sun taimaka wurin yaƙanmu, su ma sun shiga wannan yaƙi. Don haka abin da zai biyo baya, wato consequence, abin da zai biyo baya shine, na farko, za mu kai hari a oil infrastructure nasu, that is rijiyar mai, a'a, bridges ne, gada ne, a'a, muhimman wurare, duk muhimman wurarensu da suke gadara da shi, da suke ji da shi, to za mu kai musu hari. Wannan saƙon da ƙasar Iran ta tura wa GCC government, wato Gulf Cooperation Council government, wato gwamnatocin ƙasashen Larabawa, wannan saƙo ne mai kyau, kuma saƙo ne wanda yake dunkule da hikima. Mu ba za mu yaƙe ku ba, ku 'yan uwanmu ne, amma idan kuka ba da sansanin soja wa Amerika ko Isra'ila, ko kuma ku ba su sararin samaniya wa Isra'ila ko Amerika, suka yi amfani da sararin samaniya wurin ketawa ta sararin samaniyan ku da jiragensu suka kawo mana hari, to kuma kun shiga wannan faɗa. Yes, duk wanda ya bada shawara, ko shawara ya bada, ko kuma kayayyakin faɗa, ko kuma ya bada sansanin soja, wato bases, ko kuma sararin samaniya aka yaƙi wani ƙasa, shi ma ya shiga wannan faɗan. Wato ba Iran sun fahimci cewa yaƙan ƙasan Amerika sai ka yi amfani da hikima. Amerika suna da 18 air base, suna da sansanin soja guda 18 a Gulf Cooperation Council, wato a ƙasashen Larabawa. Suna da shi a Kuwait, suna da shi a Bahrain, suna da shi a Oman, suna da shi a Saudi Arabia, suna da shi a Qatar, suna da shi a United Arab Emirates, so suna da shi a Morocco, so suna da shi a Egypt. Wato Iran sun fahimci cewa tun da dai wa'annan jiragen F-22, F-15E, F-35 suna amfani da mai ne, to abinda Iran suka yi shine duk wani sansanin sojan da ake ajiye refueling aircraft, wato jirgin da yake ɗaukan mai ɗin, ba sa barin gun sai su rusa shi. Wannan na farko kenan. Duk wani sansanin sojan da ake ajiye makamai na ƙasan Amerika wanda ake amfani da su wurin yakan su, shi ma suna ƙoƙarin su ga cewa sun rushe shi. Duk wani Patriot system wanda ake amfani da shi wanda ake attacking ɗin jirgi a sama, suna ƙoƙari su rushe shi. Duk wani THAAD, wato Terminal High Altitude Air Defense System da ake amfani da shi wanda yake kaɗo missile da drones, shi ma suna kaɗo shi, su ma suna rusa shi, suna amfani da drones nasu da missile ɗin shi wurin rusa shi. To wannan yake sa ake gane lapses, ake gane raunin ƙasan Amerika, wato weak point ɗin Amerika. Idan ka taɓa Amerika, ka taɓa su, to dole su yi tunanin dakata da wannan yaƙi. Saboda me? Na samu labarin a yau ma sojojin ƙasan Amerika da suke Bahrain da Kuwait an ibe su, kusan 90% ɗinsu an ibe su, an fidda su daga Bahrain. Kun ga wannan yana nuna maka cewa ƙasan Iran ta yi nasara. Idan ba ta yi nasara ba, za su kwashe sojojinsu ba. So Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Bayan shirin Amurka na dakatar da shirin ƙaddamar da ƙazamin hari a ƙasar Iran, rundunar sojan ƙasar Iran, wato ƙarƙashin jagorancin Ahmad Vahidi, General Ahmad Vahidi, ta fitar da wani gagarumin faifan bidiyo mai rikitarwa ga Amurka, ga Isra'ila. Rundunar sojan na ƙasar Iran ta fitar da wani faifan bidiyo da yake nuna wani gagarumin wuri a ƙarƙashin ƙasa wanda ƙasar Iran take aje makamanta masu linzami da kama makamanta marasa matuƙa, jiragenta marasa matuƙa da hatsabiban makamai dai wanda ta mallaka take kerawa da kanta. Rundunar sojan na Iran ta ce duk ɓangarori da dama da ake kera makamai a ƙasar Iran, ƙaruwansu ya karu da kashi 13 a cikin 100 Yanayin da ake kirkiro makaman ba ji ba gani a kowane lokaci. Ahmad Vahidi ya ce Iran ta kasance wata ƙasa mai sa'a, mai tsari, kuma mai ƙere-ƙeren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa wanda suka fi kowanne ƙarko da kyau da inganci yanzu a duniya. Ya ce wannan al'amarin ya tabbatu ne ga hare-haren da suka kai ma rundunonin sojojin Amurka da ke ƙasashen Gabas ta Tsakiya kusan gaba ɗaya, da kuma farmakin da suka kai ma sojojin Amurka a gaban teku a yankin Gulf, wanda ya tabbatar ma duniya ƙarfi na ƙasar Iran da ƙere-ƙerenta. Ya ce kuma wannan al'amarin ya faru ne dan batu na ilimin kimiyya da mai da hankali kacokal da gwamnatin Iran ta yi akan harkoki na ilimi da tsaro. Wannan da gaske ne. Ga bidiyo, ga hotunan nan na sa muku yanayin da suke inspecting, yadda aka yi showcasing da nuna wa'innan kayayyakin na ƙasar Iran, wanda an ce wannan ɗaya ne daga cikin ɗaya.
Wato IRGC na Iran sun fito sun karyata shugaba Donald Trump game da ikirarinsa na cewa ya gama shirye-shirye, a last minute Iran suka ce za su bar Strait of Hormuz a buɗe, kuma sun yi masa alƙawarin cewa ba za su taɓa mallakar nuclear weapon ba. So dalilin da yasa ya dakatar da hare-hare kenan. So IRGC sun fito sun karyata cewa ba su da wani magana makamancin haka tattare da Donald Trump. Ba su yi wani magana ba ma, balantana har ya fito wannan ikirarin. Ƙarya yake, ƙarya yake. So abin tambaya anan shine, Donald Trump ya ikirarin cewa ga abin da ya nema wa Iran. A ƙarshen minute kuma ya fito ya ce wai ya dakata saboda wannan dalilin. Menene dalilin da yasa Donald Trump ya yi ƙarya? Shine like abin da ya kamata a tambaya. Shin da gaske suna ƙarancin makamai ne? Shin da gaske, kamar yadda aka faɗa cewa Iran tana da missiles wanda yake maneuvering, wanda an harba yakan kauce wa interceptors kuma ya kai hari a 'yan kwanakin nan, shi yasa abin ya daure musu kai suka dakatar da hare-hare domin su studying yadda za su approaching abun? Ko kuma a'a, suna shirye-shiryen barin wannan yanki ne, ko kuma akwai wani abu da suke shiryawa? Duba da cewa yanzu Iran da been offensive, Iran ba jira take a kai mata hari ba, yanzu takan kai mu Amurka hari haka kawai idan ta ji cewa ba ta da wani wuri a wannan yankin ba. So akwai jita-jita da suke ɓangaren cewa Bin Salman ya ɗaga waya ya kira shugaba Donald Trump da kansa akan cewa ya dakatar da hari da ya ce zai kai Iran na cewa zai kai wa Iran hari a wutar lantarkin su da wasu abubuwa masu muhimmanci. Bayanai da yawa sun fito akan cewa haka, amma tambayan shi, idan Bin Salman yana da iko da kuma relationship ɗinsu ya kai matakin da zai iya dakatar da Donald Trump da kai wa Iran harare, haka yana nufin cewa ikirarin da muke a farko tun da cewa da haɗin gwiwan Gulf countries ake kawai har-haren na mai Iran, yayin da wasu ƙasashe suke cewa ai Gulf countries ba ruwan su, America ne ta yi amfani da military bases su, me yasa bata iya dakatar da su daga dakatar da wancan harin ba, amma tana iya dakatar da su yanzu kar su kai wa Iran hari? It doesn't add up. Ka gane, akwai bita da kulle, akwai maganan da bai balancing anan ba. So directly ka fahimci cewa su suka mara ma Amurka baya take kawai Iran hari. So me yasa kake jin haushi idan Iran ta yi amfani da wannan daman ta kai hare-hare cikin ƙasar su, military base ɗin Amurka? Me yasa ranka yake ɓaci? Me yasa kake damuwa? Ba ka gane cewa akwai wani matsala game da tunaninka ba? Like akwai wani sentiment, akwai wani son kai da son zuciya da kake ba mu wasu kariya wanda kuma ka san cewa ba akan gaskiya ba ne. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Kamfanin dillancin labarai na Axios da Zeteo na Mahdi Hassan sun ruwaito cewa Yarima bin Salman na ƙasar Saudi Arabia ya nuna ɓacin ran shi ƙwarai da gaske fiye ma da yanda kafafen yada labarai ke ruwaitowa dangane da harin da ƙasar Amurka ta yi yunkurin kaiwa ƙasar Iran. Wato Yarima bin Salman a cikin wayar tarho da suka yi, bayanan da suka yi da shugaba Trump na Amurka, kafar ta Axios da Zeteo sun ruwaito cewa ya gaya ma shugaba Trump na Amurka lokacin rikice-rikice fa ya kamata a ce ya ƙare. Wannan yaƙin yana nema ya durƙusar da nakasa da gurgunta tattalin arzikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, musamman Saudi Arabia. Yarima bin Salman ya gaya ma shugaba Trump cewa ƙasar Saudi Arabia ba ta buƙatan yaƙin nan kuma ta gaji, kuma yana kiran shugaba Trump na Amurka kai ya sake ya kai hari ƙasar Iran kan albarkatun wutar lantarkinta da man fetur. In kuma ya kai, babu sunan ƙasar Saudi Arabia, saboda shi yana maganin wannan yaƙin tamkar taimakon Isra'ila ake yi. Yarima bin Salman ya gaya ma shugaba Trump. Saboda haka yana kiran Amurka ta cire Duk wani alama na yaƙi ko hari ga ƙasar Iran, saboda abin akan ƙasashen su yake karewa. Kuma ita Isra'ila tana zaune lafiya tunda ba a kai hari ta Isra'ila. Isra'ila ba amfani da sansanoninta da wani abu, ƙasashen su abin yake shafa. Sai kuma ga shugaba Trump din ya janye bayanin. Ni daman na ce Trump tsoro yake ji, wallahi ba zai kai ba, saboda bayan da aka yi barazanan, minista harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya yi magana da minista harkokin wajen Turkiya da shugaban rundunar sojojin Pakistan, ya gaya musu muddin Amurka ta kai ma Iran hari, to wallahi.
Deputy Defense Minister na ƙasar Iran, Majid Ibn Reza, ya karyata maganar Donald Trump akan cewa ƙasar Iran ne suka nemi a tsagaita wuta. Ya ce wannan maganan ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Ya ce wani hikima ne da Amerika suke amfani da shi wurin nasara a kanku, wurin hikima da hikima za su yi nasara a kanku ta yaƙi. Ya ce it's a psychological warfare. Ya ce kwata-kwata ƙasar Iran ba su nemi a tsagaita wuta ba, ba su nema ba ko ba za su nema ba. Ya ce kuma ba su rudu da maganan da Donald Trump ya yi ba akan cewa ba zai kai hari ƙasan Iran ba. Ya ce ba su rudu ba. Ya ce sojojinsu suna nan a cikin shiri, suna nan a cikin kota kwana, sannan kuma suna nan za su kare ƙasansu, sannan kuma da zaran an kai musu hari, su ma za su kai hari. Wato abin da Amerika suke amfani da shi shine, Amerika suna amfani da hikiman baki, psychological warfare, da kuma suna amfani da propaganda wurin tasirin yaƙi. Haka suka yi nasara a Venezuela, haka suka yi nasara a Libya. Ya suka yi nasara a Venezuela? Lokacin da za su yaƙi gwamnatin ƙasar Venezuela, Amerika sun ringa faɗin cewa za su murƙushe Venezuela, za su murƙushe Venezuela. Sai suka zo suka zauna kusa da sansanin sojan a Cuba, in ba na manta ba, a Cuba sun zauna a Cuba, akwai wani sansanin sojan su da ke Cuba kusa da Venezuela. Sai suka zo suka zauna, sojojinsu da za su yaƙi ƙasar Venezuela suka zauna a gun, suka nuna cewa za su murƙushe ƙasar Venezuela. Me ya faru? Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, abin da ya fara yi shine sai ya fara fitowa yana tara mutanen ƙasar, yana maganan cewa yana roƙon Donald Trump cewa yana neman zaman lafiya, su ba sa son tashin hankali, su ba sa son faɗa, su zaman lafiya suke, su ba za su yaƙi ba. Kaga mutumin da ya ce zai yaƙe ka, kai kuma ka ce kana son zaman lafiya ne, ka ce kai baka son faɗa, it mean ya yi nasara a kanka. Saboda me? Yana gani kamar ka ji tsoron shi ne, shi yasa ka nemi zaman lafiya. Da Amerika suka gane cewa Maduro, shugaban tsohon shugaban ko kuma tsohon shugaban ƙasar Venezuela wanda aka kama shi aka tafi da shi Amerika, da suka gane cewa yana kiran zaman lafiya, zaman lafiya, sai maza maza suka yi amfani da sojojin shi na kusa da shi, suka yi bribing nasu, suka ba su cin hanci da rashawa wurin gano inda yake da kuma yadda za a kai mishi attack. Shi yasa lokacin da aka kai mishi, aka je aka kama shi, babu sojan da suka yi yunkurin za su kai hari. Sojojin da suka yi yunkurin za su kai hari wanda ba su da masaniyan abin da yake faruwa ne, kaɗan daga cikinsu, su kuma an kai musu hari, su ma an kashe su. So abin da ya faru kenan. Haka Libya, Libya da baki Amerika suka yi nasara akan Libya. Lokacin da Muhammad Gaddafi yake da missile programs na kera makamin mai linzami, yana da missile programs, sannan kuma yana da uranium enriched programs wanda yake so ya mallaki makamin nuclear. Har United Nations suka gaya masa cewa ya dakata da wannan abu, ya ce ya dakata. Suka ɗau alkawarin cewa idan ya dakata da kera makami masu linzami da kuma nuclear bombs, to su kuma sun ɗau alkawari za su cire mishi takunkumin da suka sa mishi. Ya yadda, aka yi convincing ɗin shi, ya yadda. Bayan ya yadda, United Nuclear Watchdog, wato International Atomic Energy Agency, Rafael Mariano Grossi, suka zo suka yi participate din, suka yi inspecting, suka zo suka duba ranar da aka narkar da uranium da kuma ranar da aka rushe program na missile. Bayan an yi, suka ɗauki shekara 5, suka dawo kuma suka zarge shi cewa wai ya dawo yana kera wannan abu. Bayan ya sake jiki da shi, sun yi amfani da baki za su yafe mishi, sun ci shi da baki, nasarar yaƙi da baki, da baki da propaganda Amerika suke amfani da shi wurin nasarar yaƙi. Daga baya me suka yi? Suka zo suka kashe shi, suka kashe ma yaransa, suka kashe mutanen gwamnatinsa. So Amerika, Iran ta fahimci Amerika, yadda Amerika take yaƙi. Amerika za ta ce maka, "A bara mu kai maka hari ba," sai ka sake jiki, sai ga sun dawo sun kai maka hari. Lokacin da ka sake jiki ka nuna cewa a'a, yaƙi ya ƙare, su kuma suna nan suna wani shiri yadda za su gama da kai. So Iran ta fahimci yadda Amerika take yaƙi for more than 40 years.
Kuma sun karanci yadda za su yi nasara akan Amerika for more than 40 years. Tun lokacin da aka yi juya-juya halin ƙasar Iran a 1979, tun lokacin ƙasar Iran suke san cewa rana makamancin haka Amerika za su zo su ce za su yaƙe su. Su sun yi shiri, sun fahimci yadda Amerika take yaƙi ta baki, psychology, ta propaganda, ta yadda take yaƙi a fagen yaƙi, duka sun fahimce su. Shi yasa Allah yake ba su nasara akan ƙasan Amerika.
Yanzu dai Dauda Kahutu Rarara ya wanke kanshi, saboda haka mutanen Arewa, ku bar shi haka ya huta.
Alhaji Dauda, tsakaninka da Allah, ita wannan waƙar ina ta dosa ne?
Ina Kai, tsakaninka da Allah, wannan firar ta kai ina ta dosa? Da na ce malam, wani malam na ce? Cewa ne malam, kana da gida me aka ce a Wuse 2, kana da gida a Asokoro, kana da gida a Maitama, kana da gida a Jabi, kana da gida a Jidda. Malam, wannan gidajen na kyauta ne aka baka, ko saye kai da kuɗinka, ko me aka ce, zakka ce wani fitar ka samu?
To kai me ruwanka?
Wannan abu A'a, to ai me aka ce, mu muna magana, ni me aka ce, ni na ce maka da kai nike ne ko na ce maka da wani nike?
Ruwanka kai?
Wanda ya san yana da wa'annan gidajen, ka gane, inda ya san da wa'annan gidajen kuma ya san saye ko kuma wannan, to ina ga da shi me aka ce shi ni ba ne.
Wato duk wannan kariya da kuka ga mun fito kan muna ba Isa Ali Pantami, ba wai muna ba shi kariya ba ne saboda kawai shi malamin addini ne. A'a, idan ka tsallako layin siyasa, babu ruwan mutane da addininka da karantarwar da ka ci gaba da yi shekara nawa. Wancan tsakaninka da Allah ne. Idan ka mutu, Allah ya auna ya gani cewa tabbas wannan abun da kai da ikhlasi, Allah ya biya ka. Idan yana ganin ba ikhlasi kuma, ya watsa aikinka. Mu ba shi kowace irin kariya saboda kawai shi malamin addini ne. Fagen siyasa, idan za ku ma Dauda adalci, da Dauda da Isa Ali Pantami, kowa muradin shi yake karewa, kuma kowa buƙatar shi yake dubawa. Mu tona mu baya baya kaɗan. Abin da ya kamata a ce masu kare Isa Ali Pantami sun fito suna ta magana a kai shine abubuwan mukaman da ya riƙe a baya. Sai ku ci ai Isa Ali Pantami yayi kaza, Malam Isa Ali Pantami shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Wato positive changes da ya kawo ma al'umma lokacin da yake riƙe ya kujera babba, sannan kuma a matsayin shi na member a Federal Executive Council, wato lokacin tsohon gwamnatin Buhari. Ni a gani na kamar haka zai fi irin zagin da ake ma Dauda Kahutu. Saboda misali, sai ku ce ai Isa Ali Pantami lokacin da yana ministan sadarwa ba a ƙara kuɗin data ba, ba a ƙara kuɗin kati ba. Wannan ya fi alheri akan cewa ya ci mutuncin malanta. Babu maganar malanta a layin siyasa. Saboda na yi iman da Allah, idan za ku je ku zauna da Sheikh Isa Ali Pantami, ya zai tabbatar muku da cewa babu Allah a cikin wannan siyasar tasu. Dalili kuma shine lokacin da duka 'yan Najeriya suke ƙiyayya da gwamnatin APC, ai Sheikh Isa Ali Pantami abin da ya fara ɗaga shi shine da ya yi yunƙurin shiga ADC, a gan shi su Atiku, su Tambuwal, su wannan tsohon ministan shari'a na Kebbi, Malami. Kuma kwatsam sai ya farin jini, al'umman Najeriya suna ta magana akan shi, sun aza yana cikin wannan haɗakar da za a yi ta ADC. To amma kwatsam daga baya me ya faru? Da yake shi siyasa ya zo yi, ba wai kishin al'umma ya zo yi ba, ba addini ya zo karewa ba, sai ya ga alamar kamar influence na iya cin zaɓe yana cikin jam'iyyar APC. Ba tare da la'akari da mutanen Arewa sun APC ba, yi tsul ya faɗa cikin jam'iyyar APC da tsammanin za a bashi ticket. Wanda sai da ba a bashi ticket ba ne a APC tukunna ya fita daga APC ya koma PDP aka bashi ticket. Wanda na rantse muku da Allah, kuma kun san gaskiya, da a ce APC ta tsayar da Isa Ali Pantami a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe, to da da shi ake tallata Tinubu yanzu haka. Wallahi tallahi ba zan yi kafara ba, da yanzu zai je kamfen ya kare Tinubu kuma ya kare kanshi. To kenan mu ba maganan waye wani addini a wannan maganar. Dauda Kahutu mawaƙin jam'iyyar APC ne, APC yake mawaka, APC yake bauta mawa. Saboda haka duk wani mutum da baya APC bai tare da shi. Shi ma Isa Ali Pantami mulki yake nema, shugabanci yake nema. Saboda haka duk wani abun da zai tabbatar da ya ci zaɓe, ya ci mulki, shi zai ba ruwan shi da inda al'umma suke. Ba kishin Arewa yake ba, ba kishin Musulunci yake ba. Babu Musulunci, babu Arewa a cikin wannan magana. Saboda haka wannan kariya da muke ba Isa Ali Pantami, muna bashi ne na farko so mantaɓi. Ya kamata shi ma tun da ya shiga siyasa ya nemi mutanen da za su kare shi idan an jefo irin wa'annan bama bai. Ba za mu zauna kullum muna kare mutane for no reason ba. Saboda haka ita siyasa kan a shiga sai an shirya. Muna fatan wannan kira zai je kunnuwan yaran Isa Ali Pantami da sauran mutane cewa in ka shiga siyasa, ka shiga da kayan aiki. Aiki sai da kayan aiki, ba a shiga aiki ba kayan aiki. Ka nemi masu kare ka, ka nemi masu baka kariya. Sannan siyasa ka shiga ba karantarwa ba, wani wanda zai kalli wai karantarwa ka dan ya zaɓe ka.
Karantarwa ka kai da Allah ne. Idan Allah ya auna ya ga kayi da ikhlasi, ya biya ka. Idan ba ikhlasi, ya watse aiki kawai. Wannan shine. Amma ku bayyana ran mutane wai da addini a wane ne. A wannan zaɓen ba za mu bari wani influence na addini ya fi tasiri ba. A cancanta. Idan muka tabbatar da cewa Isa Ali Pantami ya fi wancan gayan cancanta, shi za mu zaɓa, shi za mu ce a zaɓa. Quite alright, amma ba maganar addini anan. Saboda haka mu sani, suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ita siyasa mugun wasa ne, idan baka shirya ba ka fita. Sannan kuma Dauda ya ce ba da Isa yake ba. Saboda haka abin da muke so, Allah dai ya ba mu shugaban nagari. Saboda haka yan Arewa, kar ku sayar da ƙuri'a ko a baku shinkafa ko taliya ko wani abu. Ku zaɓi cancanta, yan Arewa, ku zaɓi cancanta.
Bayan rahoton gidan talabijin na CNN cewa gwamnatin Amurka da rundunar sojan Amurka na CENTCOM ta tsara kai hare-hare na sati 2 a ƙasar Iran, wanda a tsare-tsaren da muka gani akwai kan kai hari kan tashoshin nukiliya na ƙasar Iran, akwai kai hari kan tashoshin wutar lantarki da kamfanonin haƙa da tace man fetur. Gwamnatin ƙasar Iran ta fitar da wani tsari na kan iyakokinta tsakanin Afghanistan da Pakistan, ta girke wani shinge na tsaro na musamman. Sannan tsakanin Armenia, Azerbaijan da ƙasar Turkiya, nan ma akwai wasu tsare-tsare. Tsakanin Turkmenistan da Iraq, nan ma akwai wani tsare-tsare, saboda akwai yiwuwa na Kurdawa da Isra'ila da Amurka za su ba su makamai don su yi ƙoƙarin tada hankali a kai. Sannan kuma mai magana da yawun gwamnatin na ƙasar Iran, wato Fatima Muhajirani, ta ce duk wani tsari ko wani shiri na tsaro suna nan a kai, kuma za su yi shi don kare ƙasarsu. Sannan suna ƙara gargaɗan ƙasashen Isra'ila da ƙasashen Larabawa na duk wani tsari na kai hari da aka kai mata, to za ta kai hari irin wannan harin da aka kai mata. Muddin aka lalata musu tashar wutar lantarki suka zauna a duhu, to duka ƙasashen su ma za su zauna a duhu. Shine gaskiyar magana. Wani shawara za ku ba mu Amurka, Isra'ila da Iran akan wannan yaƙin? Yaƙi bai da kyau, ana kashe mata, ƙananan yara, lalata dukiya, bayi da wani amfani. Kuma kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan yaɗa ta'addanci ko taimaka mai. Mu zaman lafiya muke so a koda yaushe. Na gode.
CIA da Mossad suna nan suna bibiyan sabon supreme leader na ƙasar Iran, Sayyid Mujtaba Khamenei, saboda yadda za su yi su gano inda yake, su kai mishi hari su kashe shi. Sun yi sun yi su gano inda yake, amma sun gagara, saboda wannan karon inda aka aje shi, mutane da yawa, manyan-manyan mutane a ƙasar Iran ma ba su san inda yake ba, saboda ana so a ɓoye shi ne saboda Mossad agents. Western intelligence suka ce yadda suke recruiting ɗin informant, wato mutane masu leƙen asiri, wurin ba su bayanan inda location shugabannin ƙasar Iran suke, musamman inda Sayyid Mujtaba Khamenei yake, suka ce yanzu ba sa samun reliable, suna ba sa samun mutanen da za su sama musu bayanan sirri, saboda tsaron da aka sa a ƙasar Iran yayi yawa. Akwai strict security wanda bayan da za a yi ka gano kamar yadda da suke samun bayanan sirri, suke recruiting ɗin mutanen ƙasan Iran wanda suke amfani da su, suke ba su kuɗi je su samu su bayanan sirri. According to former Mossad director, that is divisional director Igara Rami, ya ce yadda suke samun bayanan sirri da suke amfani da mutane, suke samun intelligence report daga mutane wanda suke recruiting a da, amma yanzu ba sa iya samu saboda ƙasan Iran sun sa tsatsauran tsaro, wato sun sa tsaro very tight, wanda zai wahala ka samu irin wannan bayanan sirri. Abinda ƙasan Isra'ila da Amerika suka so su yi wa Iran a lokacin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei shine, kafin jana'izan shi sun ta maganan cewa sabon supreme leader na ƙasan Iran, Sayyid Mujtaba Khamenei, ɗan daudu ne, gay ne, bai da lafiya. A sun ce ma an kai mishi hari, kafansa ɗaya ya fita, suna iran shi kaza. Ba irin yadda ba su yi describing. Abinda suke so su yi shine wani dabara ne suke amfani da shi, watan suna ta magana akan shi cewa shi gay ne, shi ɗan daudu ne, a'a, shi an kai mishi hari ma kafansa ɗaya ya fita, kaza da kaza, ko kuma ya mutu. Abinda suke so shine ya fito fili ya karyata wannan magana, ya yi maganan cewa yana raye, sai su yi tracking ɗin inda yake, sai su je su kashe shi. To amma da yake ƙasan Iran yanzu sun fahimci Amerika da Isra'ila yadda suke yaƙi, suna amfani da ƙwaƙwalwa, suna amfani da hankalin mutane ne wurin nasara a kanku.
Za su yi amfani da psychological war, suke amfani da shi wurin nasara a kanku. Za su yi muku magana, ku da kanku za ku ba da ansa, kuma sai su samu abin da suke so. Kamar yadda na gaya muku cewa suna ta zargin shi cewa shi ɗan daudu ne, shi ɗan daudu ne, sannan kuma an kai mishi hari, kafansa ɗaya ya fita, ko kuma an kashe shi, sai ya fito ya bayani. Yana bayani sai a yi tracking ɗin shi. Idan an yi tracking ɗin shi, za a yi saurin kashe shi. To amma da yake sun fahimci, intelligent unit na ƙasan Iran sun fahimci yadda suke, har yanzu bai fito ya yi magana ba, bai ce komai. Ko ya yi magana ma, ba shi yake fitowa ya yi magana ba, a'a, sai ka ji wani ya yi magana on his behalf. Amma ya fito ya yi magana, baya magana. Saboda me? CIA da Mossad agent suna binciken shi, saboda suna so su yi tracking din inda yake. Sun ta bibiyan jana'izan shi, jana'izan da aka yi na Ayatollah Ali Khamenei, saboda su gane cewa zai zo jana'izan, saboda su yi tracking din inda yake, su ringa bibiyansa. To amma bai je ba, ya ƙi zuwa. For security reason ne ya ƙi zuwa, ba wai tsoro ba, tsaro ba don tsoro ba, saboda tsaro ne. So shi yasa ya ƙi zuwa, saboda ƙasan America suna bibiyan shi, Mossad agents suna bibiyan shi, Western Intelligence suna bibiyan shi. Shi yasa kwanaki, idan kuka iya tunawa, ƙasan Iran sun kama jakadan, diplomat na ofis ɗin embassy na France da ke Tehran. Sun kama wani diplomat guda ɗaya saboda sun same shi da wani ƙoƙarin samun wani bayani ya tura wa Western Intelligence. Suka kama shi, suka tsare shi, suka mishi tambayoyi. Sun ɗauki lokaci kafin su sake shi. Har ƙasan Faransa suka nemi cewa idan ba su sake shi ba, wani abu zai faru. An ɗauki lokaci ana mishi bincike, aka mishi bincike kafin a sake shi. Sannan kuma jiya ƙasan Iran sun yanke hukunci wa mutane guda biyu wanda suka ba da bayanan sirri wa ƙasan Isra'ila. An kashe su, an rataye su, saboda an confirming cewa sun tura wani sensitive information saboda kuɗin da aka tura musu. Allah samu dace.
Jama'a, ga ƙarin gaskiya ta bayyana game da dalilan da ya sa ƙasar Amurka ta dakatar da kai wannan gagarumin farmakin da ta yi ikirarin cewa za ta kai ma ƙasar Iran. Zan biyo ta kan masu saurare, amma dai bari fara da baku wannan labari da nake tafa da shi. Wato ƙasar Amurka fa ta latsa bata ga jini ba ne, shirinta ya lalace bayan ta shirya kai gagarumin farmakin da take neman total surrender, total victory akan ƙasar Iran. Iran ba ta yi ɓoye-ɓoye ba, ta fito ta faɗa musu ilahiran abubuwan da za su iya fuskanta idan suka kai wannan hari. Su ma sun ce fa they are lock and loaded. Duk harin da aka kai zai taho da mummunan sakamako. Duk wata ƙasa da take da hannu a wannan yaƙi ranta zai ɓaci, matuƙar ɓacin ɓaci. To amma kuma akwai gaɓa biyu da su ne dalilan da ya sa wannan hari bai yi ba. Gaba ta farko shine ɗaya daga cikin janarorin ƙasar wato Amurka ya fito fa ya faɗa ma gwamnatin ƙasar Amurka gaskiya cewa fa idan suka kuskura wannan yaƙin ya yi dame ya shiga wani mataki, to fa akwai yiwuwar rashin nasara 100%. Domin mafi akasarin manyan jiragen yaƙi na ruwan ƙasar Amurka an zo an yi naval blockade da su. Asali jiragen da ƙasar Amurka take amfani da su ta kakkasa su a Gabas ta Tsakiya, wasu ta yi amfani da su gurin kakkaɓo jirage makaman yaƙin ƙasar Iran idan aka harba su zuwa ƙasar Yahudu. To yanzu duk an zo ana aiki da su akan naval blockade. Wanda wannan janar ɗin ya ba da tabbacin cewa fa ba zai iya kare ƙasar Yahudu ba. Kun ga ashe ƙasar Yahudu ma ashe ba ma ita take kare kanta. Wato idan yaƙi ya escalating ya zama wata masifa ta daban, ƙasar Amurka ta fara kai hari kan infrastructure ɗin ƙasar Iran, Iran ta haukace ta fara lugudan wuta. Ku ƙasashen Laraba ba ma ta su ake ba, ana magana ne akan ita 'yan lelensu da take Gabas ta Tsakiya fa ba za a iya kare ta ba. Uba uban hare-haren da ƙasar Iran ta shirya za ta kai musu. Amurka ta ce ba ta da wannan general ɗin ya tabbatar da cewa ba za fa su iya ba su da isasshen jiragen yaƙi da kaya na intercepting da za su iya hana Iran ta yi raga-raga da ƙasar Yahudu. Saboda haka shi idan aka yi escalating ɗin wannan yaƙi aka kai ma Iran hari, magana ta gaskiya zai karkata hankalin shi ne gurin kare asset ɗin ƙasar Amurka. Ya ce America ce first, saboda haka duk wani abu da ya rage a hannunsa da zai iya amfani da shi, to zai tattara su ne gurin kare muradun ƙasar Amurka da sansanoninta da abin da zai iya tarewa. Amma Yahudu sai dai on their own su kare kansu. Ita kuma ƙasar Yahudu, expertise na cikin ƙasar Yahudu da ma na ƙasashen Larabawa munafakan da suke tare da ita sun yi lissafi cewa fa wa'annan fa su Iron Dome ne, su David's Sling ne, su Arrow 3 ne, su waye da ake cewa an yi shielding ɗin ƙasarsu da ita.
Ya ce wallahi tallahi ba za su iya kare wannan hare-haren da ƙasar Iran za ta kai musu ba. An duba, an duba da kyau, an ƙara auna, an gano ba nasara. Waɗannan dai air defense system ɗin da babu su kamar su a faɗin duniya, da su ake takama da an tashi maganan muna da garkuwar kare sararin samaniya, da su ake magana, ba a san ba abu sama da su fa. To waɗannan missile missile ɗin da ƙasar Iran za ta harba, wallahi experts sun gano cewa wallahi ƙasar Yahudu ba ta iya kare kanta. Ga kuma janar na ƙasar Amurka ya fito ya ce su ma ba za su iya kare ƙasar Yahudu ba. Kenan lallai mutanen nan za su ɗanɗana kuɗa su. Kuma duk wata asara da za ta biyo baya, na farko ƙasar Yahudu ne sai kansu. To janar ɗin ƙasar Amurka, duba da irin halin da ake ciki da consequences ɗin da zai biyo baya idan wannan lamari ya tabbata gaskiya ne, yaƙi ya afka ma ƙasarsu da ƙasar Yahudu, ba zai iya kare ƙasar Yahudu ba sai dai ƙasarsu. To kuma idan ya ce ba zai kare ƙasarsu ba, zai kare ƙasar Yahudu, ga abin da zai biyo ba a cikin ƙasar Amurka. 'Yan majalisu ransu zai ɓaci, ƙasar za a fusata, za a ruɗe, a ce fa sai ma ƙila an tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Saboda haka sai suka ce a dakata da kai wannan farmaki. Sannan haka zalika tabbas makaman yaƙi fa ba ƙaramin low suka yi ba, sun yi low. Kuma su kansu ƙasashen Larabawa da suka auna suka gano mafi akasari fushin ƙasar Iran a kansu zai ƙare. Duk da ƙasar Yahuda ana magana interceptors ɗinsu ba za su iya, a air defense system ɗinsu ba za su iya kare uƙubar da ƙasar Iran za ta musu ba, ina kuma ga su ƙasashensu? Kenan can akwai nau'ikan air defense system har kala uku, ana tunanin ba za su iya tsira ba. To mu kuma da babu irin waɗannan air defense system ɗin a cikin ƙasashen mu, wa zai kare mu kenan? Fa shine fa abin da fa ake ta gaya mutanen nan ba sa gane. Yanzu waccan ƙasar ga irin nau'ikan uba uban garkuwar da suke da shi, ga jiragen yaƙi ba adadi, kuma kun san ana amfani da jiragen yaƙi wurin ɓaro hare-hare, amma a haka aka gano cewa fa akwai matsala. To su kuma ƙasashen Larabawa nan ba su da jirage wadatattu, sannan refineries ɗinsu, gadojinsu, cibiyar wutar lantarki su duwa zai tsare? Ita dai waccan ƙasar ta cin aka mata hari, kuma naku duk suna ruwa. Saboda haka su ma suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ga kai oga fa, you must stop, bai kamata ka ci gaba da yaƙin nan ba. Yaƙin nan fa ina jin zaka iya ƙara mai damar wani a zuwa ɗanɗana mana kuɗa mu ma duk abin da ka je kama ƙasar Iran ta mana mu shiga halin haula'i. Jama'a, wannan shine, kun ji gaskiya da ta bayyana. Mutanen nan an gano cewa ga abin da zai biyo baya ne suka zuke, suka rugo da gudu suna ƙarya, suka ce ai Iran ce ta ce a dakata da kai musu farmaki, saboda haka za ta yadda a zo a zauna a teburin sulhun da zai zama da cewa ba za ta ƙara yin tutsu ko ta kawo ta tangarɗa ba. Billahi azim ƙarya suke. Kun ji gaskiyar da take ƙarƙashin ƙasa da suke ƙi bayyana ta, muka zaƙulo muku ita. Mutanen nan yaƙin nan ba za su iya ba. Sun taro match ba su da player ake cewa, sun kira ruwa ba su da lema. To wannan shine. Amma sun zo suna ta yaɗa farfaganda, suna yaɗa ƙarerai a kafafen sada zumunta domin su kare kansu. To jama'a, wannan shine gaskiya da na zo a gurguje nake so in baku labarin ta, sai kuma na koma kan masu sauraron mu da masu bibiya. A alkawari na ɗauka insha Allahu tun daga farkon wannan yaƙi har ran da za a ce an kawo ƙarshen shi, zan ci gaba da kawo muku sahihai ingantattun rahoto game da halin da ake ciki. Ko ba komai, duk wanda ya kasance na bibiyan mu a wannan tasha zai zama ɗaya daga cikin wanda suka shaida asalin abubuwan da suka faru daga farko zuwa ƙarshe. Ta yadda nan gaba ko da wani abu ya tashi na saɓani, wani mutum ya zo zai maka wasa da hankali ko ya baka labarin ƙarya, kai ka riga ka san duka me ya faru a kunnen ka, duka abubuwan nan suka faru. Wannan shine hikimar, ba wai in zo tsakiya in bari ba. Na lura akwai sakarkarin mutane marasa tunani, marasa kan gado. Wannan yasa nake ta buri, nake ta addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa ta da ƙara rufa min asiri, wannan kafofi nawa in kai su matakin da nake mafarki Allah ya kai ni. Bi iznillahi ta'ala wannan kafofi da kuke gani akwai matakan da nake so su kai da yadda Allah da addu'ar ku da taimakon ku, insha Allahu wannan mataki zai kai nan gaba har gidan TV mai zaman kanshi insha Allahu, online gidan TV babba nake so na buɗe, na masa branch, na mai gini mai kyau yadda zan dinga karɓar baƙi, in gayyaci masu a sharhi da fashin baƙi da sauran mutane, mu ringa ayyukan nan tare da manya-manyan expertise akan abubuwan da suka shafi harkar jarida da sauransu. Amma komai ana fara shi ne daki-daki. Kuma wannan mafarki na ina addu'a Allah Ubangiji ya cika min shi, ina kan wannan hanya. Dalilin da yasa na sako muku wannan maganar, akwai ƙalubale da yawa da zaka rinka fuskanta idan kana tafiyar da abubuwa irin waɗannan. Akwai mutanen da za su rinka ƙoƙari su rinka control ɗinka, su rinka control ɗinka Irin ka rinƙa yin abin da yake shi ne suke buƙatar su ga kana yi, ko kuma yana kare muradansu, walau a addinance ko a aƙidance ko wani abu makamancin haka. Gaskiya ta rinƙa maka wahalar faɗi bisa kasancewar sun yi ruwa da tsaki a cikin rayuwarka. Dole ka zama duk abin da zai faranta masa rai shi za ka faɗi, abin da zai baƙanta masa rai ba za ka faɗe shi ba. Amma in ka kasance mai cikakken 'yanci da cin gashin kanka, to insha Allahu babu wanda zai isa bakin ka kwaɗo ko linzami, sai abin da yake so zaka faɗi, sai abin da baya so zaka faɗi. Zaka iya faɗin duk abin da yake gaskiya ne. Wannan shine dalilin da yasa za ku ga wasu malaman suna sakin layi, suna sakin shoulder, haka wasu masu sharhi da fashin baki su ma suna karkata wani gefe. Domin duk lokacin da ka zo ka faɗi gaskiya, in ka kalli 'yan aƙidar da kake kana so ka masa kara, sai kai ƙarya ko ka faɗi abin da zaka bakanta ma wa'ancan rai don 'yan aƙidar ka su yabe ka. To ni kuma tsarin da na ɗauka ba haka ba ne. Ni ina son na kasance in ci gaba da tafiya akan wannan turbar kawai ta abin da ya bayyana min gaskiya 100% ne, akan shi zan ɗaura kuma akan shi zan ci gaba da tafiya. Wanda ni akan tsarin da nake so na tafi kenan. Kuma na gane wannan tsari nawa zan ci gaba da samun yancin tafiya akan sa ne muddin na ci gaba da tsayawa da kafafuna, ya kasance ba wani ba ne yake sarrafa ni ko yake control ɗina. Ina addu'a, ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya cika min mafarki na, ya cika min burina, na mallaki katafaren studio, na ɗiba ma'aikata wadatattu da za mu ci gaba da gudanar da aikin nan tare da ina da ma'aikata a yanzu haka da muke aiki tare da su. Amma dai ina so na expanding ɗin abin ya kai ga wani mataki insha Allahu, da in Allah ya yarda wannan kafa maimakon a ga ta yi baya, gaba za ta ci gaba, kuma al'ummar musulmi ne za su yi alfahari da ita, ba iya 'yan wata aƙida ba. Al'ummar musulmi kai za ma ta amfani al'ummar Afirka, za ta amfani dukkan wani ɗan adam mai son zaman lafiya da burin ci gaba. Domin ni na fahimci asalin tsari irin na addinin Musulunci wayayyen tsari ne, tsari ne da ya zo da zaman lafiya da haɗin kai da faɗin gaskiya, wanda irin wannan tsari ne sa wasu waɗanda ba musulman ba ma suke sha'awar wannan addini, saboda komai zaka ga ana yin shi ne bisa adalci. Kai musulmi a maka adalci, kai wanda ba musulmi ba ma a yi maka adalci. Amma yanzu mun kasance idan ni ahli sunna ne, to yanzu ko da na ga ɗan wata aƙida yana kan gaskiya, dolen dole ba zan taɓa cewa nan gaskiya ba ce. Idan na ce gaskiya ne, sai a ce na goyi bayan aƙidarsa. Yanzu dan Allah dan Annabi jama'a ku duba fa, wai wannan abin da yake faruwa da muke zuwa muna hakaito muku, muna faɗa muku gaskiyar abin da yake faruwa tsakanin Iran da Yahudu da Amurka. Wai yau sai ga wani suna ƙoƙari su nuna min cewa in daina kawo wannan rahoton, saboda wai wannan rahoton kamar ina ƙoƙarin tallar aƙidar Shi'a ne. Dan Allah dan Annabi ka duba wani baƙin jahilci da baƙin tunani da baƙar zuciya da rashin sanin ciwon kai da ma inda mutum ya dosa. Yanzu banda kai daƙiƙi ne a faɗin duniya, baka san me kake yi ba. Faɗin gaskiya shine laifi? Yanzu tun da gaskiyar akan ƴan wata aƙida ce, duk da kasancewa ta musulmi, kan na faɗe ta. Yanzu da sharrin su nake faɗi, ka yadda in zo in zan shekara 1000 na faɗi akan abin daidai nake kai, shine addini ko? Wannan wani irin rayuwa ne? Ani ban fahimci rayu addinin Musulunci a haka ba. Ai ita gaskiya faɗin ta ake akan duk wadda ta kama a faɗe ta. Ba a haka ai, dole za ka kasance mai faɗin gaskiya duk inda ta kama ka faɗe ta. So kake yanzu ya zamana ni aiki na kawai in zamana cewa na ga gaskiya na kau da kai, ba zan faɗi ba. Sai dai in na ga abin da zai zagi wata aƙida ne ko ya ci mutuncinta shine sai yanzu in faɗi, shine na kasance ni ahli sunna ne. Kai kuma wanda kake mabiyin aƙidar Shi'a ne, yanzu idan ina so in faranta maka rai, dolen dole yanzu tunda ina ba da labari akan Iran, malaman da nake sawa waɗanda muke aƙida da su karatukansu in daina sawa saboda suna zagin aƙidar ka. A ƙarya kake yi, ka fahimce da ba daidai ba. Kowane abu yana da huruminsa. Ni duk inda gaskiya take a nan nake. Ba zan taɓa favorin ɗinka akan ɓata ba, ba zan taɓa favorin ɗinka akan ƙarya ba. Ni haka nake. Zan faɗi abin da yake shine adalci, shine gaskiya. Kar ka ɗauka wai kai dan ɗan Shi'a ne kana ji ina kawo labarin Iran, to yanzu na shiga cikin masu goyon bayan dukkan abin da yake zan ci mutuncin wata aƙida wacce take faɗa da 'yan ƙasar Iran ko kuma 'yan Shi'a. A'a, kuskure kake, ba haka tsarin yake ba. Kar kuma kai tunanin ni ahalin sunna ne, to yanzu tunda ana faɗa da Iran, a Iran kuma 'yan Shi'a ne, dole na rinƙa yin wani abu na favorin ɗin waɗanda ba 'yan Shi'a ba, ko kuma duk kafircin su in ce ni yanzu ina goyon bayan su, saboda in kasance na nuna ma duniya ni ahalin sunna ne. Yanzu gashi nan ina ba da labarin da ake kawo rashin nasarar 'yan Shi'a. Kaga wannan rashin ƙwaƙwalwa ne da rashin tunani. Ba daidai ba ne wannan kuskure ne. Saboda haka wannan tsarin a dole akan shi zan ci gaba da tafiya insha Allahu.
Babu gudu, babu ja da baya, babu canza akala. Kamar yadda na gaya muku, cin gashin kai da tataccen 'yanci shine zai baka dama kaga kana tafiyar da lamura yadda kake so ba tare da samun matsala ba, ba wanda zai iya karkatar da kai. A wannan shine matsalar da ta faɗa kowane irin abu da kuka sani a faɗin Najeriya. Ta faɗa cikin addini, ta faɗa cikin siyasa, ta faɗa cikin komai. Yau duk wani ɗan wata ƙungiya bai da 'yancin faɗin gaskiya akan wata aƙida, sai a ce ya goyi bayan wannan aƙidar ko yana mara mata baya. To saboda haka yanzu yana kallon gaskiya, 'yan aƙidar ne suke da gaskiya, zai ce ba su da gaskiya saboda ya faranta wa mabiya aƙidar sa rai. Kun ga wannan ɓata ce. A cikin kowace aƙida akwai wannan matsalar. Kamar yadda ɗan labaran nan da hikayoyin da nake kawowa, na fahimci irin wannan matsalolin sosai. Zan ga wani ya kira ni a waya, ai ni ahli sunna ne, bai kamata ba in dinga cewa Iran sun yi nasara ko ina nuna kamar suna so su yi nasara ba, ni ba ahli sunna bane. In ce to kai dama dan kasancewa ta ni ahli sunna ne sai in ga gaskiya in yi faɗi, dama haka sunna take? To ni ban ɗauka ni haka sunna take ba. Wannan maganar banza, maganar wofi ce. Wani kuma irin mabiyin aƙidar Shi'a ne, kai malam, ai wannan labarin da kake kawowa muna jin daɗin shi, amma wallahi malaman izalan nan ko malaman sunnan nan Yahudawa ne, kaza kaza, da amma zaka je na sa karatu. Na ce kai dama ka fahimci yadda lamura suke tafiya, wato kai ba za ka iya yin irin abin da ni nake yi ba kenan, na yi adalci wa kowace irin aƙida ko da bana cikinta, na yi adalci wa kowane irin addini ko da bana cikinsa, wanda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya samu soyayya da ƙauna daga wanda ba musulman ba. Suka ce wannan addininsa gaskiya ne, domin wanda ma ba addininsa yake ba, idan adalci za a yi sai ya kwatanta masa adalci. To yau ni so kake in bar koyarwar annabin kuma koyarwar son zuciyarka shine zan zama wanda kake so ko nake faranta maka rai? Ka yi gagarumin kuskure. A wannan tsari da na ɗauko, tsari ne da ba compromise a cikin shi. Insha Allahu akan shi zan ci gaba da tafiya ba tare da la'akari da wanda yake so sai ya karkatar da ni akan abin da yake so ya ga na tafi akai ba, insha Allahu rabbi. Kuma na gane hanya ɗaya tilo da zan tafi akan wannan tsari na nasara. Na ci gaba da roƙon Allah ya ƙarfafe ni, ya cika min burina na inganta wannan kafa ta kai matakin da insha Allahu za ta yi gogayya da sauran manyan kafafe, kuma in ci gaba da kawo sahihan labarai tatattu ingantattu, tare da gayyato wasu mutane wanda za mu yi aiki tare da su, wanda za mu bunƙasa lamarin ya kai wani mataki. Wannan shine mafarkina, shine burina. Ku taya ni da addu'a Allah ya cika mana burin mu na alheri da ni da ku gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.